Bayan an ƙare sallah mun fita, sannan ya bani ya ce wallahi ya manta. Ban sani ba, tambaya ce ta iyaye mata. Na ji sautin kamar ya kasa, yana isa yanzu a amsa tambayar ko mu? Eh? Sautin yana? To shi ke. Takardar tana ɗauke da tambayoyi guda huɗu. Tambaya ta farko mai ita take cewa, bayan sallama da kuma fatar alkhairi, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, ina da tambaya kamar haka. To amin, tare da ku iyayen mata da ma maza. Ta ce, malam, shin mu mata dole ne idan za mu yi wankan al'ada sai mun tsefe gashin kanmu? Sai mun tsefe gashin kanmu. To wa zai mana bayani ya kamar da tsefe? Eh? Banyewa. Yawwa. Ba dole ba ne. Mustahabbi ne, sunna ce mustahabbiya ku banye gashin kanku za ku wankan al'ada. Wankan al'ada, wankan haila yana daga cikin wanka na tsarki ai. Ba wankan janaba, wankan haila da wankan biki. To wannan sunna ce mustahabbiya da manzon Allah ya sunnanta ma iyaye mata tun daga ɗan 15 har sama, su ne shekarun balaga. Ko mu ce tun daga wadda ta fara al'ada har sama, don ana iya fara al'ada bar shekara 15. To yanzu za a yi wankan al'ada da biki, ɗaukewar jinin biki, sai an bayyana kai. Ba dole ba ne, sunna ce mustahabbiya, wadda ta yi za ta ƙara samun lada, wadda ba ta yi ba wankanta na haila da wankan nifas ya yi, amma ta samu tawaya na kaso wannan ladar. Shi wankan janaba ba a yi wankan janaba, mujaddadi ya faɗa, in ma aka bayyana kai wurin wankan janaba an yi bid'a, yana cikin kitabun bayanin bid'a shaytaniyya, yana cikin littafin shi, littafin bayanin bid'ar shaytan, bidiyoyin shaytan. Wannan bid'a ne wajen wankan janaba mace ta bayyana kai, amma da haila da nifas an sunnanta muku sunna mustahabbi ayi wannan, a bayyana kai, ayi wanka, shi ma kan a wanke, a shace, sannan kuma a sake yi. In ba a yi ba, ba a bayyana ba, to sai a cuɗanyi tsorayen kai, a zuba ruwa gare su, a bubbuga ruwa ya shiga, a cuɗanya. Haka ake yi, kamar yadda wajen wankan janaba ake yi haka. Don haka mu lura da wannan. Wankan tsarkin na haila da nifas sunna ne a banya kai, ba dole ba ne. In ba a bayyana ba wanka ya, amma a kula da zuba masu tsorayen kai ruwa da bubbugawa ruwa ya shiga sosai da cuɗanyar su. Wajen wankan janaba shi bid'a ne mace ta bayyana tsoronta. Tambaya ta biyu
Ta ce, malam, don Allah muna son a ƙara mana bayani
akan karatun da aka yi kwanan baya na abincin da ake yi na bikin sallah. Don malam, gaskiya har yanzu muna cikin duhu na karatun da aka yi. Ba na musu gane ba. Kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Daman kaga wannan magana abincin sallah dama ya shafi mata ne. Su ka yi iyaka mazaje da iyayensu su kula da su. Kuma alhamdulillah kaga ya nuna iyayen mata suna nan biye da abin da ake yi. Shi yasa ina damuwa a rinka wargi da kayan sauti. Ina damuwa da haka. Domin duk wanda da daman su muna da labari wannan ihya suna so sai abin su suna nan suna bin abin su. Kaga da zarar ba kayan sauti abu ya kare zuwa irin karatu da muka shekaran jiya, shiriyar ma'aikin Allah wanda sauti kaga an tsallake su ga wannan. Sai in sun bi ga ɗiyansu ko abokan ɗiyansu ko ƙannensu ko kaza, sannan a tura musu audio ɗin wanda aka tura mashi a WhatsApp ne sannan. Kaga bai yi ba. Yanzu ni baka yi. Iyaye mata ni baka yi. To wannan maganar da aka yi na a zuwa sallar idi gabanin abinci, a taƙaice a dunkule abinda ake nufi shine kada tsayawa yin abinci ranar babbar sallah, ba karama ba, ranar babbar sallah Kada tsayawa yin abincin sallah ya hana muku zuwa idi. Ɗaya kenan. Na biyu, kada ma ranar babbar sallar in dai za ki je idi, ba akwai lalurar tassa za a bar mace gida ba, to kada ma ki tsaya yin abinci sai an dawo daga idi. Haka suka guda biyu. In lalura ta sa dole sai an yi, ana iya samun ga gida wani bai da lahiya, sai ya ci, wani yana da ulcer chronic one. To kaga wannan sunna na kame baki a dawo shi ta faɗi gare dole lalura ta sa. To kuma yana cikin gida aka ce ba abinci bale ya ci, ba abin da za a ci, kaga shi za a halaka shi. To wannan shi abin da ake nufi. Kada ranar babbar sallah, ba karama ba, duk matar da mijinta zai je da ita sallar idi ko ya ba ta dama ta je, ba wadda za a bari ba. Sannan in babu wani lalura gidan na sai an yi ma wani ko wata abinci sun ci rashin lafiyarsu, to kada yin abincin sallah ya hana mata zuwa sallar idi. Abin da kai, kada a tsaya yin abincin sallah kafin a je idi. A'a, a je idi, sai an dawo idi sannan a yi abincin sallah. Shi ake nufi. Ba laifi ku fara yin aiki daren sallah na miya da sauransu da wani kaza, kullum masa, wani kaza, wani kaza da sauransu, duk a yi aiki, a shirya, a kwaba duk abin da za a yi. In ma yi za a yi daren sallar, abin da ake yi su cinci su duk ana iya yi, amma dai da alfijir ya fito na biyu ranar babbar sallah, to kowace mace in dai za ta je idi, to kar ta tsaya yin abinci, ba a yi. Shirye-shirye kawai aka yi, wanka da shiri da komi, da ku da mazajenku da ɗiyanku, sai a je idin babbar sallah. In an dawo to sannan a yi abinci. Shi abin da ake yi. In lalura ta sa a yi ma wani abinci ko wata saboda rashin lafiya, kuma babu wanda zai ci, ba a yi batun cikin dare, to kada abincin da za a yi wanda lalura ta sa a yi kamin a je idi don wani mai uzuri, kada yin abincin ya hana ki zuwa idi, ya hana ku zuwa idi. In har za ku je, sai a yi da sauri a yi mara lafiya abin da za a yi mai, ko sai ku shirya ku tafi ku idi. In akwai 'yan yara, babu abin da an ka shirya musu tun jiya da daddare wanda da safe ci ɗaya za su yi, to da safe ba komai, sai a yi sauri a yi musu kunu, a yi sauri a yi musu shayi, a yi sauri a yi musu zazahi wanda za su ci. Kaga yaro shi kamun bakin bai shafe shi ba. Kuma yaro ya tashi tun da safe bai ci abinci ba, sai an je idi an kare hudubar kuma ya dawo, to kin bi masallacin idi ba ki sallah, don yaro lalle ya kama kuka da shushe duk sai ya shura kafin ɗinki. To nan sai a tsaya a yi mai kunu ko a yi kaza, kun ga lalura. Kuma wurin yin wannan kai ya hana ki zuwa idi, kai ya hana ki samun sallar idi. Shi ake nufi. In an dawo, in kina cikin waɗanda suke layya, to ki ƙoƙari ki jure, ki yi ta abincin, amma ke kar ki karya sai da wani abu cikin dabbar ki ta layya. In ba ki iya yin wannan, ba ki iya juriyar, to in kin dawo kina iya cin abinci, in kin yi abinci. Wannan shi ake nufi. Da wadda za ta yi layya da wadda ba ta yi layya, wannan kamun bakin ya shafi kowa, ita ce magana mafi inganci. Wannan shi ne shi abin da ake nufi. Missa an ka ce ka a shagaltu da yin abinci, daman ranar babbar sallah ba a ci abinci sai an dawo ina, sai an dawo idi. To yin abincin bai da amfani, tun da ko kin yi ba ki ci sai kin dawo, ko kin yi mai gida bai ci sai ya dawo, ɗiyan ku da suna kai shekaru 15 ba su ci sai an dawo. To me ya amfanin yin abinci ya shagaltar da ke ga zuwa sallar idi? Bai da amfani, kuma za ki je idi. To wannan shine abin da ake nufi. Ba ana nufin in akwai uzuri ba, ko wanda yake dama ita ba ta zuwa idi don wani uzuri, wani lalura da kaza, irin abubuwan da muka faɗa, ita ma ta yi zaune, ta kame baki, ba ta hura wuta, ba ta komi, sai an dawo idi an yanke dabbobi sai ta yi. A'a, wanda za ta je ga shi ne ake nufi. Tambaya ta biyu, ta uku, ta ce yaya hukuncin ibadar matar da jinin al'ada yake zuwa yana ɗaukewa? Ya hukuncin ta yake? Ibadar ta lahiya lau take, in har ta yi ibada a lokacin da babu jini, Ibada ta yi. Sadda jini ke zuwa bai ɗauke ba, sannan ne aka hana a yi ibada. Amma in yana zuwa yana dawowa, sadda duk babu shi za a yi in ya ɗauke. Sadda duk ya dawo kuma za a bar ibada sai ya ɗauke. A dunkule kenan. Fashin bakin shi ne, misali in mace tana al'ada na sati guda ko kwana 6, wanda annabi ce shi ne mafi yawan abin da mata ke yi daɗewa suna al'ada, mafi yawa ana samun wasu su ci haka kwana 7, sati ɗaya ko kwana 6. Ya ce mafi yawa mata za ka samu su shi ne koli, wata 5, wata 4, wata 3, wata 2, wata kwana 1. To abin da ake yi shi ne, idan jini ya zo ma mace na al'ada sai bai kai kwanakin da ta saba yi ba sai ya ɗauke, kila tana kwana 6 sai ya kwana 3 sai ya ɗauke ya ɓaddiga. To dibawa mace za ta yi. In har kin ka diba kin ka ga bai ɗiga, kuma aka samu auduga da turaren miski ko wani turare daban ko kuma wani kyalle ba auduga ba, an ka sa inda ake al'adar, inda al'adar ke fitowa, an ka cire, aka ga wannan auduga ko wannan kyallen babu wani maski, ba wani alamu na jini, to jinin ya ɗauke. Kenan yanzu wanga wata makin ki al'adar kwana 6, al'adar ki ta da kwana nawa? Kwana 3. Shi kenan jini ya ɗauke, sai mace ta yi wanka kawai ta yi sallah. Haka ake yi. In Allah ya so ba zai dawo ba, an ka samu irin haka nan sai an samu kila sati 2 tsakani sannan ya dawo. To shi ko in ya dawo bayan sati 2 mai adare ce kana sani haila. Na biyun da ya dawo al'ada ce. Ana al'ada cikin sati 2, a wata guda wasu mata al'ada biyu suke yi. Ana yi. To amma kina yin kwana 6 a wata, kwana 3 sai jini ya ɗauke, kin ga saura kwana 3 ya cika. To ko da kin ka sa auduga ko wani kyalle kin ka fidda, sai kin ka ga jini kan bai ɗigowa, amma sai kin ka ga audugar ga ta da matsi na jini, ga ta da naso na jini, ga ta da kufai na jini. To jinin nan bai ɗauke ba, laɓewa ya yi. Ko da bai ɗiga bai ɗauke ba, me yayi? Laɓewa ya yi, zai dawo. Don haka wannan lokaci matsayin mai al'ada kike, baki sallah, baki mai gidanki ba zai zo miki. To wannan haka ake gane. Sai mace ta riƙe kwanakin da ta saba al'ada tsawon shekaru yawansu, sai ta kula in wani wata ya zo bata kai ga kwanakin ba sai jini ya ɗauke ya bazu ruwa, to ki sa auduga ko wani kyalle mai kyau da turare, sai ki sa, sai ki fidda. Da kin gane da matsi na jini, jinin ya laɓe bai ɗauke ba, matsayin mai haila kike. Shi kenan ba a wanka bale a yi sallah. Amma bai kai kwanaki ba, kina sawa sai kin ka fidda, kin ga kuma garau, shi kenan. Shi ake kira aljufuf, yadda fukawa suka faɗa. To babu matsala, sai ki yi wanka ɗaya ki ci gaba da ibada. Akwai waɗanda yake su kuma in jini ɗaukewa ya yi za su ga alƙasatul baida, farfarin ruwa, ba al'aura su ba wurin da jinin al'ada ke fitowa ba bushewa yake ba. Dama mata nau'i biyu suke. Akwai wanda za su ga farfarin ruwa bayan jinin, sai farfarin ruwa sai su biyo, to sha ɗaukewa al'ada. To idan jini na zo miki sai ya ɗauke sai ya baddiga, kuma sai biki ga waɗannan farfarin ruwa sun zo ba, in kin saba duk bayan al'ada ki sai farfarin ruwa sun zo, to jini ba ɗauke ba, laɓe ba zai dawo, hukuncin mai haila kike. Shikenan baki wanka baki sallah, zaki zaman ninki sai lokacin da kinka gami alqasatul bayda, waɗannan farfarin ruwa. To kin ji abin da ake yi. To sadda kin ga waɗannan kwanaki ba su cika ba, kuma jini ya ɗauke tsaf, kin ga bushewa aljufufu, kin sa kyalle kin cire, ko kuma kin ga ruwa farfado, bayan kin yi wanka kin yi komi, da sati 2 sai kin ga jini, kuma launi ne da kazni ne da irin alamar da kika ji ga jikinki in zaki al'ada, ko ciwon ciki ko mara ko ɗan zazzaɓi zazzaɓi, sai kin ka jikin ciwon nan kuma sati 2 a tazara, to haila ce ta biyu, ba haila ta farko ba ce. Haila ce ta nawa? Ta biyu. Yanzu a wata guda kin yi haila biyu. Shikenan nan ma sai ki tsaya, ba ki sallah ba ki komai, sai jinin ya ɗauke sannan ki wanka. In bai kai sati 2 ba, bayan ya bushe, gabanki ya bushe ko ruwa farfaro sun fito, Kin yi wanka, kina nan kina ibada, ba kai sati 2 sai jini ya dawo. To sai ki diba. Insha Allah za ki samu launi ne ba irin launin na al'ada ba ne. Ƙazni ne, ƙarni ne ba irin na al'ada ba ne. Kuma ba ki jin irin alamar da kike ji in kina al'ada, to shi jinin istihaba ne, jinin rashin lafiya ne. Jini ne na wata jijiya da Iblis ke zuwa cikin mahaifan mata sai ya jata. Saboda ɗin shi ɗana fisge ta sai ta rinka kawo jini. Shi bai hana komai, sai ki nafki, ki tare jikin ki, ki kunzugu yadda kike yin kina al'ada, don kai rinka zuba ya ɓanna miki tufafinki. Za ki ci gaba da sallah kuma mai gidanki na iya kwanciya da ke. Amma kuma da za a ce wa'annan an samu jufuf, an samu ruwa farfaro, an samu bushewan gaba ga wa'anda aka so ka saba. Kuma bayan kin yi wanka kamin a samu sati 2 kuma jini ya dawo, kina dibi kika ga launi ne guda da na al'ada, ƙarni guda, irin yadda kike jin ciwon mara ko ciwon ciki kamin na al'ada ya zo haka kika ji, to shikenan shi ma al'ada ce. Daman da bushewan gaban da farfaron ruwa ba Allah da Annabi sun ka faɗa ba. Malamai ijtihadi ne na malamai, saboda shi abin da sun ka fahimta ga mata mafi yawa sama da shekara 1000, yau da gobe aka ta nuna ma iyaye malamai mata kashi ɗaya suke in dai sun daɗe ga al'ada, ko dai a samu aljufufu, bushewan al'aura, ko a samu zubowar alƙasatul baida, farfarin ruwa. To ko an gansu in jinin da ya zo yana da launin na haila, yana da ƙarni irin nashi, kuma irin yadda kike ji kamin na al'ada ya zo haka ne kika ji ciwon mara ko ciwon ciki ko zazzaɓi ko ciwon kai ko kaza, to shi ma al'ada ce. To tunda ba a kai sati 2 ba, to yanzu al'ada ce ta farko, sai ki ƙara da sadda ya zo sai ki basalla. In kika ƙare ya ɗauke sai ki haɗa kenan wanga wata kwanakin da kin kai can uku na farko da wanga da ya sake dawowa bayan kwana 10 ko bayan sati 2 kuma iri guda da na al'ada, sai ki haɗa kuma kwana 3 da ya yi, sai ki gano da watan gade kin al'ada kwana nawa? 6, amma ba jere ba, an samu tazarar sati 1 ko sati 2 ko kwana 10. Mun gane abin sosai? Wannan shi ne. In ya kai sati 2, malamai fuqaha a mazhabin malikiya suka ce to al'ada ce ta biyu. Amma in bai kai sati 2 ba, to cikon al'ada ce ta me? Ta farko. Sai ki ɗauki kwanakin ki haɗa da wayanci. Da ya kai sati 2 shi ke al'ada ce ta biyu wanka ne. Mun gane abin sosai? Wasu mata suna al'ada su biyu ga wata. Don haka irin wannan aka sake ta da aka ce ai tsarki uku, zaka ga cikin wata guda da rabi ta ƙara ne, ta ƙara idda. Ta yi haila biyu cikin wata guda. Sati 4 ta yi haila biyu, cikin sati 6 ta yi tsarki uku. Shikenan. Wanda a haka. Allah ya dace da mu. A tambaya ta ƙarshe ba tambaya bace, shawara ce. Ta ce sana'a kitso take yi. Kuma sana'a kitson nan ta ce mai gidanta yana kyamar wannan sana'a. Sannan ta ce, shin malam zan iya daina sana'ar? Kuma malam wannan sana'ar tana taimakawa sosai a gidan. Malam ka bani shawara. Abin nan da zan bi don Allah. Mun ji wannan ta uku, kaga neman shawara ne. Ta iya kitso kuma tana yin kitso. Sannan kitson nan da take mai gidanta yana kyama, bai son kitson. Wani yana damuwa, yana ganin ana ta taɓa kanun mata da sauransu, kuma a zo a yi mai abinci da abin sha sai ya ji duk wani iri kamar ya ci dattin gashi ko makamancin wannan. To yanzu ya za a yi? Ya za a yi ba illa ki bari, shawarar ki bari. Yana taimaka ma gida, ai ke ba auren ki aka yi don ki ci da miji. Shi ya aure ki don ya cishe ki. Kuma tun farko ya faɗi ga abin da a hali ne gare ki, bai yi miki ƙarya ba. Ba 'yan ƙarya ba ne, ba 'yan zuga ba ne wurin neman aure. Ya gaya miki ga hali ne kika ji kina so. A zauna nan abin nan da aka gare ku ci. Ya san ana taimakawa kuma ya ce bai so a bari haka ne. Sai ya ga miya ba ta matsi, ya aka ci duka san dama dukkan ba da 100 sai na sa 100 a so man jikka. Shi kenan. Sai ya ga duk ranar sati babu kifi babu nama, aka ce ba wurin kasan an baki su. Shi kenan. Babu kaza, in ya makara bai dawo ba ko bai tura kuɗi ba, a sai itace a kare abinci, ko da zai dawo an kare sai ya biya. To yanzu babu, sai mu yi zaune, sai ka dawo da azum sai ka fara sai a aza sannan zuwa kare 3 a kare ya aka yi ba abinci ce ka san inda kuɗin ka, to an bari yanzu. Abu ne mai sauƙi. Eh, Ba ana aure bane don sana'a. Gidan aure ba kasuwa ba ce, ɗakin aure ba shago ba. Da dama iyayenmu mata da su waɗanda ake auren da masu ba da auren sun ɗauki wannan kaza. Za ka gama wani in ba a barin ya ta je sana'a ko aikin gwamnati ba a aure. Ga ta nan mana, ka je ka riƙe ta, ta aikin gwamnati. Buɗe mata shago da Allah saka kasuwa. Abin kuɗi, awo. Illa ce wannan. Tun wurin aure cewa aka yi da cisuwa da shayarsuwa da tufatarsuwa duk yana kan wane, ce yana iya, ce yana iya. To don me kuma ni miji kai uba ka ce wai dole sai na bar wance ta da kuɗi ta yi da su? Ni ka cishe ta. A turo ma gida, to kai tun ba a hita ba kake ci da mamanta. Don me yanzu ake cewa sai ni mace yarinya na gida kuma sai an cishe ka, don me? Wannan kuskure ne. Wasu kuma matan su da ake aure su a gaban kuskure ne. Gidan aure ba kasuwa ba ce, ɗakin aure ba shago ba. Ibada ake, aure ibada ne. Don haka ba magana sai kin taimaka ma mai gida, sai kin taimaka ma iyaye ne sarakunanki, sai kin taimaka ma ɗiya ne da ƙanne ne da sauransu da dangi ne, ba buƙatar wannan. Don ba aure ki an kai ɗauki kasuwanci, zaman aure aka ɗauki ibada ne. Ai ya san ana taimakawa ga abin, ya ce bai so, bai so, eh shi kenan. In wani abu ne sai ki zauna ke da shi, ku fahimci juna. Wanda na fahimci ba ka son kitson ga abin na takura, ko bai yi magana ba. Ce to kaji kaji da abubuwa su. Kitson gawa ana samun abubuwan nan da ka ga in ka ba da kaza in ƙara miya ta yi matsi, mai ya ji ga kankarai, nashe nashe, a sa kihi wata a sa nama, kamin ka dawo an ƙare abinci, yara in ka yi musu ɗinkin sallah ne ka sayan sarƙa da 'yan kunne da lalle da taki da komi. To wurin kitson nan in na bashi wayannan abubuwa za a rasa su. Mama wance, kaka wance, baba wane, kaka wane, nan na nika taimaka musu kaza, sun kai ko ai kaza baka nan, ce gashi nan, nan na. Sai ki zauna ki da shi hankali ko cikin nuna mai amfanin wannan kitson da kike yi a cikin gidan. Ga amfanin da kike samu. In an bashi wa'annan abubuwa duk za su ya ka gani. In ya ce to shi haka ne, ni ban gane ba. Ai na ɗauka kaza kaza, ce to ya ci gaba da abu to Allah a rinka tsaftace hannu yadda ya kamata. Kin ga ba komai. Sai ki samu hand glove ɗinki. Yadda kiya ganin masu aikin asibiti suna banga, in yana yawa ku kitso haka ne, sai ki sa hand glove. Ki rinka kitso haka, kina ƙara sai ki cire abin ki ya. Zai ƙara samun nasara. In ma bai yi ki kitsa kitsa in kin ƙare ga omo ɗinki da zaki wanke hannu, ga sabulu da zaki biyo baya ki haɗa da yashi ƙasa menene komi, hannu ke zama tas lafiya lau. Ya rinka ƙamshi. Shikenan ya gane amfanin. In an ƙare akwai, in an bari akwai lasai a to ba komi, ki ci gaba da yi. To duk da haka nan sai ki rinka kula da tsaftace hannunki, hannuwanki. In kin kai bayani da shi na fahimtar juna ya gane ya ce wallahi ni duk da haka nan wance da taimakawa da kika yi min gidan ga da kuɗin kitso, wallahi in kin ka bashi na so, na hana so. Shikenan an gane. Daman ba kuɗi kika zo da ba kasuwanci kika ba, magana sai kin zuba da shi bane. Ba magana sai asusun ki ya cika bane. Ba magana sai kin taimaka ma ƴan uwan shi bane, ba magana sai kin ci da shi bane. Shi zai kawo. Ya gano ya ce shi dai ya ji haka ne, ya yi son a abin nan yadda al'amura ke tafiya da yin kitso. Shi kenan sai ki ci taron ɗin nan. Allah ya ƙara yawa ta maka sai ki bari. Kin ji shawarar mu zuwa gare ki. Wannan shi abin da nake faɗa. Ki zauna da shi ku shawarta. Ki gaya mai taimako da kike yi da irin abin da kike samu a kitson da kike tallafawa a nan gida da dangi ne. Su da mun maganar dangin ki babu. Da an yi aure miji shi da haƙi shi da ta cewa abin ki babu. Ba a cewa ki bi kuɗi gidan miji don ki taimaka ma ƴan uwanki. Ba a yi. Ba da shi ake ba, amma in kin samu damar yin gidan kuɗi sana'a gidan miji har ta kai ki taimaka ma gidan ku da ƴan uwanki, fa ni'ima. Amma da ba a zuwa ɗakin aure da wannan manufar. To wannan shi abin da za ku ji shi. Hankali ku ci sanda yake cikin nishaɗi, yake cikin sakatawa da walawa, bai da wani uzuri gaba ne, ba wani ɓacin rai, ba wani fushi, garau yana cikin nishaɗi, sai ki bijiro. Haka ake yi. In mace na son ta samu abu ga miji ko wani kaza, sanda yake cikin nishaɗi, ba wani uzuri gaba ne, ba wata damuwa, ba kaza, yana cikin annashuwa da komai, to sannan aka yi bijirowa da buƙata. Sai ku tattauna ya fahimce ki. In ya ce a ci gaba da yi wani, in ya ce ya gane a dai bari, to ki bari. Wannan shi ne alkhairi.
Ko da cikin kuɗin kitson nan kina taimaka ma gida, mamaki da baba da sauransu da kannanki da a can da wasu kaza, maza ko mata, in yace ki bari sai da yanzu shi a da girman haƙƙi akan ki saman iyaye. Ko da wani lokaci sun aiko a ranta musu kaza, mama ta ce a bada kaza, ki ce a ce mata babu. Ko in kin ji da kanki ki bana ce to kitso da nake yi da kaza kaza, to wallahi ba da ne abin na damu ne, ko abinci ne ma kyama yake, kyamar abincin yake. Gashi gashi wani lokaci ma bai ci, wani lokaci kaza mun yi ta mun zo na ce shi da fi son a bari. Za ka shi sakin ka ji shi yanzu ma ni yanzu babu wani abu gari. Shi kenan an kare, za a fahimce ki. In ga mamaki tun da dattijiya ce ba ta jin komai, da mun ba shago ta kai ki fake ba, bale a kawo mata riba. Dama ibada ta kai ki. Shi kenan baban ki daman dattijo ne, ba shago ya kai ki tsaro ba, bale ya jiran ko kuɗi da riba su fito. Wajen ibada ya kai ki, shi kenan an kare. Wannan shi ne. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.